Bayan shirin ko ta kwana tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerikan wanda ake ta yi a cikin 'yan kwanakin nan, inda kowa yana shirye da ya farmaki kowa, ko kuma ce kowa yana kan ƙudurin shi na farmakan kowane ɓangare a cikinsu, wanda har yanzu babu wata madakata ko kuma wata mahanga wanda ake ganin cewa wannan harin zai dakata tsakanin ƙasar Amerikan da kuma ƙasar Iran, wanda kowa yana kan shiri kuma yana kan gaba. Amma ta ɓangaren ƙasar Amerikan kuma an hango wani abin, wani shiri da take yi wanda ba a an rasa gane matakinsa ko kuma me take nufi a kansa. Ƙasar Amerika a cikin 'yan kwanakin nan fa tana ta kwashe barret barret ɗinta da yake Middle East ɗin nan gabaki ɗaya, tana rage wasu na wasu ƙasashen, na wani gurin kuma tana tashi, tana fita gabaki ɗaya. A inda aka hango su a yau a cikin ƙasar Iraki, inda gabaki ɗaya base ɗin ƙasar Amerika wanda ana tunanin cewa ya haura sama da shekara 30, wani ma shekara 20 na ƙasar Iraki, wanda akwai su da dama a cikin Iraki, wanda aka hango ƙasar Amerika rana a tsaka gabaki ɗaya ta ba da lokaci kuma ta zo da jirage tana ta janye sojojinta da kayan yaƙi da yake cikin ƙasar Iraki. Duk da ƙasar Iraki an samu 'yan sa kai wa'inda suke ta yawan kai musu hare-hare da kuma fito na fito da su da kuma yunƙurin cewa su tashi su bar musu ƙasar su, amma duk da haka, duk da wannan takun saƙa da ake samu ga 'yan ƙasar da kuma gwamnatin ƙasar kanta da ta buƙaci su fice su bar ƙasar, wanda aka hango ƙasar Amerika duk bata fita ba, amma sai gashi rana tsaka a yanzu haka an hango manya-manyan jirage na sama da jiragen sama da kuma sojoji da kuma kayayyakin faɗan da yake cikin ƙasar Iraki. A yanzu haka ƙasar Amerika tana ta fita da wasu, wasu kuma suna tsallakawa suna shiga cikin ƙasar Iran, a ƙasar Syria, da ƙoƙarin da ƙasar Syria inda base ɗin ƙasar Amerika yake. Duk da ƙasar Syria ana ta samun fito na fito da manya-manyan sojoji, a manya-manyan sojojin Syria da kuma sauran 'yan sa kai da ake ta fafata wuta, da dai wannan bai shafi American ba, daman yaran su ne ga baki ɗaya. Amma dai a yanzu, amma labarin da yake zuwa mana, ƙasar Iraki a yanzu babu wani madakata ko kuma in ce wani mafaka wanda ƙasar American take da shi, wanda gabaki ɗaya tana ta ficewa. Kuma kun san da cewa ƙasar Iraki tana boda da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To hakan me yake faruwa ne? An hango irin wannan tashin a ƙasar Qatar da sauran ƙasashen nan na Larabawa gabaki ɗaya, hango tana ta rage makamanta da kuma sojojinta. Wane irin duka suke so su yi Jamhuriyar Musulunci ne? Ko kuma sannan sun yafe wa'annan ƙasashen Larabawan da suka dinga bauta musu, suka maida su allolinsu a cikin 'yan kwanakin nan, sun yafe su ne za su kai wa Jamhuriyar Musuluncin harin, ko da kuwa za ta kai hari a manya-manyan ƙasashen nan, ko kuma akwai wani makami da suka ware wanda za su yi wannan harin? Kuma sannan ita American ta yafe ƙasar mamaya ne wannan shirye-shiryen da take yi, wanda an tabbatar da cewa duk mai bibiyar labarai ya tabbatar da cewa fa za a gwabza shi, sai dai kowa bai san shirin da ya yi kowa ba. Duk da dai muna tunanin cewa mu muke da nasara, amma fa American tana nan tana kwashe sojojinta da kuma kayan faɗanta. Ita a tunaninta idan ta farmaki Jamhuriyar Musulunci, idan ta kwashe kominta, ita ba za a yi farmakin ta ba kenan. To Allah ya sa mu dace. Mu dai mun tabbatar da cewa ko za ta kwashe sansanoninta gaba ɗaya, in dai bata haɗa da ƙasar mamaya ba, to har yanzu ku ƙasar American tana nan a Middle East. Amma wannan tashin da take yi, da za a ce za ta kwashe ƙasar mamaya ma ga baki ɗaya da fetar da ita daga Middle East, to da sai mu ce Jamhuriyar Musulunci bayan da ta kama sai dai ta kai mata hari. To in dai har akwai ƙasar mamaya kuwa, to mun tabbatar da cewa akwai mafaka, akwai inda idan aka doke su, gwara ma a doki base base ɗin nasu na ƙasar America. A ci gaba da addu'a. Ba shiri dai an hango ƙasar America tana ta kwashe makarrabanta da ke Middle East, wanda a yanzu haka babu wani sauran bare a cikin ƙasar Iraki, duk suna da suna ficewa. Allah ya ɗauka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a To jama'a, Malam Sani Zaria dai har yanzu shiru, ba labarinsa. Duk wanda ka tuttuɓa sai dai ka ji ya ce ma ana nan ana bakin iya ƙoƙari, kuma wallahi ƙarya ne, babu wani bakin iya ƙoƙari da suke yi. Yau ne aka gudanar da babban maulidi a jihar Katsina, wanda mun ga manya-manyan malamai da shahunnai wanda suka kai ziyara da kuma dubun dubatan jama'a. Da son samu ne, a wannan maulidin da aka yi ya kamata a yi kira ga gwamnati ga baki ɗaya bai ɗaya, a baki ɗaya, ga baki ɗaya bai ɗaya, a ce waɗanda suka je maulidin nan su ɗaga hotunan Malam Sani Zaria kuma da kiran cewa gwamnati ta sake shi. Dubun dubatan jama'an nan, wallahi da sai an yi wani abu. Kuma ba komi ne yasa Malam Sani ba a sake sa ba. Wallahi da a ce wata badakala ce ta kuɗi, ko wani kuɗi aka ba da ya cinye, ko kuma wasu dai, ko kuma taimako ne, ko kuma dai wani abin da bai shafi juyin mulki ba, wallahi ko kwana ba zai yi ba za a sake shi. Kun san kwana, wallahi kwana ba zai yi ba sai an sake sa.
Duk da muna ganin cewa 'yan ɗariƙa suna da ƙarfi a arewacin Najeriya, musamman a wannan gwamnatin ta Tinubu, za a sake sa, amma kun san me yasa har yanzu ba a sake sa ba? Wallahi dan dai dalilin juyin mulkin nan ne. Juyin mulkin nan fa, da a ce an samu nasarar yin sa, ba wai Malam Sani ne kaɗai zai ji daɗi ba, duk da mun san da cewa bai sani ba kuma bai san akan wannan aka bashi wannan kuɗin ba. Wallahi da dukkan mu a cikin Najeriya sai mun yi farin ciki da juyin mulkin da za a yi. Tunda za ku tabbatar da cewa su fa wannan mutanen, kashe mu ba wani abun ba ne a tattare da su, da kuma zaluntar mu da ake yi da kuma tashin hankali ba komai ba ne. Su duk abin da zai taɓa mulkin su, to ku suna gaba da wannan abun, kuma ba su da abokin gaba sama da shi. Duk abin da zai shafi mulkin su, a ce yau babu wannan mulkin, to za su nuna tsaro da kuma mugu-mugun taka tsantsan da kuma mugu da kuma nuna hukunci ko akan waye ne, in dai akan mulkin su ne. Amma da akan ƙasa ne, ko kuma akan tashin hankalin ƙasa, ko kuma akan wannan sace-sacen da ake yi, ko kuma akan wasu badakala na wasu kuɗaɗe, kun ga da a ce da akan shi ne, da kun ga ba su damu da shi, ba su damu ba, sun ma ba su ma ɗauke shi a komai ba. Amma da yake akan abu ne wanda suke ganin cewa zai kawo ƙarshen mulkin su na har abada, gashi nan sun riƙe shi, ko maganarsa ba a yi. Duk da mun san suna da ƙarfi sosai, 'yan ɗariƙa za su faɗa a ji kuma za su yi komai, amma gashi nan shiru kake ji har yanzu. Malam Sani Zaria ba maganarsa babu amo. Duk da an yi maulidin, mun ga manya-manyan maulidi, manya-manya a wajen maulidin nan ba su tattauna akan abin da yake faruwa a game da shi ba. Duk da dai ko sun tattauna ko ba su tattauna ba, ko sun yi magana ko ba su yi magana ba, wallahi tun da suka riga suka riƙe shi, wallahi sai sun masa hukunci. Sai dai wani gyaran Allah da kuma yanayin yadda za a dinga fitowa ana magana a kansa, musamman wannan taron da aka yi na maulidin, da a ce an bi wasu abubuwa ko kuma shawarwari da kuma abubuwa yadda aka cika ɗin nan, ya zamto a ce an yi magana a kansa sosai, kuma mutane mabiya sun ɗaga hotunansa da niyyar a sake sa. Dalilin haka maybe da za a sake sa. Amma wallahi wai dan in aje a dinga cewa a dinga dubawa ne, ana nan ana bin ƙarƙashin ƙasa za a sake shi, wallahi ba za a sake shi ba. Wallahi in ba a yi ma wasa ba, in ba a yi wasa ba ma, kafin an kara sai dai ku ji an ce an masa wani hukuncin da ina tunanin dukkan mu 'yan arewacin Najeriya sai mun girgiza. Ba dai akan juyin mulki ba ne? Kun san da suka ɗauki mulkin nan, za su iya kashe kowa akan mulkin nan, za su iya yin kowane irin abu akan mulki, za a iya musu komai ta ɓangaren arewacin Najeriya, a kashe gari, a tada gari, a yi ɓannar fiye da kuke tunani wanda ake yi. Wallahi ko a jikinsu hankalinsu, ko a jikinsu. Amma wallahi in dai akan mulkin su ne, a nan za ku gane cewa akwai bincike, akwai tsaro a arewacin Najeriya. A nan za ku gane cewa akwai sojoji a arewacin Najeriya. Saboda haka ina kira ga 'yan ɗariƙa, ga 'yan faila, kar ku sake ku yi wasa da wannan maganar malamin nan. Idan kuka ce za ku yi wasa da wannan maganar malamin nan, ko na rantse da Allah za ku wayi gari ku tsince shi a inda ba ku taɓa tunanin cewa za ku tsince shi ba. Za ku wayi gari ku ji labarin a inda idan an ce muku ma ko a mafarki zai je wannan gurin, wallahi sai kun yi mamaki. In dai akan wa'annan azzaluman ne wanda suka mai da mulkin su, mulkin su ya fi kowa a duniyar nan, mulkin su ya fi rayuwarsu a duniyar nan. Saboda haka muna kira ga ku, ku tashi tsaye a kansa. Amma don wannan laɓe-laɓen da wannan bake-baken, ba abin da zai yi muku wallahi wa'annan mutanen. To Allah ya sa.